الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da muka sanar cewa Dr. Ibrahim Disina zai zo kuma zai mana da daura na ilimin hadisi da littafin Al-Muqiza na al-Imam Zahabi a daren gobe da jibi insha Allah a masallacin abin nan a makarantar Hayatu Iyawa, wato daga bayan sallan magariba har zuwa kusan ƙarfe 9 za a yi darasi guda biyu, a yi kaset ɗaya a sake kuma juya kaset insha Allah, karatu ranar Litinin da Talata. To sannan kuma na ce zai kasance yana tare da mu a wannan majalisi namu na Kaduna Street. To da na yi karatu na ne kamar yadda na saba, shi yasa ban ce muku zai mana lacca a masallacin Kaduna Street ba, sannan sai mu bashi kuma dama ya gaisa da jama'a. To kuma sai muka canja shawaran cewa ya kamata a ce ya yi mana lacca ne a taƙaice, kuma insha Allah gobe a ci gaba da darasi ɗin. To zai gabatar mana da lacca mai taken annoba a mahangar musulunci, musamman abin da ya shafi coronavirus, abin da ya addabi duniya yanzu ake ta magana a kansa a ko'ina. So Dr. Ibrahim Disina ba bako ba ne, mun sani shine director na Sunna TV. Duk karatukanmu da ake sawa a Sunna TV shi yake sawa, kuma kyauta ba tare da mun ba da ko sisi ba. Mun sha akan haka, ya turo mana da kyamara da kayayyakin ɗauka musamman, kuma ya zo ya turo mana ima na musamman yana biyansa. So Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. So a yanzu za mu ba shi dama ya yi mana wannan insha Allah, kafin gobe kuma mu haɗu a masallacin a makarantar Hayatu Iya. Allah falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, lamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko ina ƙara godiya wa Allah, yabo da salati da salami wa annabinmu ɗan gatan Allah mai gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ina ƙara godiya da irin tarba da Malam Abubakar yamin da kuma damar da ya bani a nasa mai tarin albarka. Ya kamata in faɗa muku gaskiyar lamari. Farko dai, kamar yadda ya faɗa da kansa, mun tsara akan cewa zai ƙarasa wata gaba a karatunsa, daga nan sai in gaishe ku. Wannan ya saka da ya kayan girke-girke da dafe-dafe, yi wato ƙasa a gwiwa ba, ban yi wasa ba, na ɗiba sosai. To wannan ya saka na ci na ƙoshi har murya ta fara dashewa don na sha ruwan sanyi. Kun san mutumin nawa. Daga baya kuma sai canja shawara, sai ce a'a, lacca zan yi.
Sai na ce masa, to lacca kan ina gani sai dai in ɗauko huɗuban da na yi satin da ya gabata a masallacin da nake jagorantar sallah, sai na gabatar da ita. So ya riga ya take mun ciki na, ya daskarar mun muryata da ruwan sanyi, sannan kuma ya ce na yi karatu. To malamai suke cewa ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu. Za a iya samun gaba ɗayan ba, to ba za a bari kuma gaba ɗaya ya. Allah shi taimake mu, Allah ya mana jagora, ya sa abin da za mu faɗa dan neman yardarsa, kuma ya datar da harshen mu ya zamto cewa za mu faɗa abin da ke so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke so. ‘Yan uwana, a kai tsaye annoba wata aba ce da Allah subhanahu wa ta'ala, ko wani nau'i ne na rashin lafiya da cuta da take afkawa mutane, ta zamto a ruwan dare a dama duniya, ta mamaye ko ina da ko ina. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za su kamu su kamu, wasu su warke, wasu su mutu. Wato dai ya zamto lokaci kuma ya zamto ko ina abin ya shafa, ba a kuma da wani maganinta takamaimai, don ba a cewa annoba in akwai maganin da ake iya magance shi da shi komai yawansa. A wannan ta'arifin nawa ba ta'arifi ne na likitoci ba, ta'arifi ne na wasu daga cikin waɗanda suke kallon abun a harkar lugar Larabci, amma ba dole cewa a likitanci haka yake ba, don zai iya yiwa a sami barki amai da gudawa, duk da yake cewa yana da magani, a kuma kira shi da annoba. To daɗin Musulunci, kamar da kullum malamai suke faɗa mana, babu wani abu in ya faru sai ka sami wa hanga a Musulunci da za ka iya bashi. In ka sa tubarau, malamai suka sa tubarau na Musulunci, za su iya koyar da wato in irin haka ya faru, in ma ba faɗa maka maganinsa, matsayinka na musulmi ya ya kamata ka mu'amalanci abun, ya ya kamata ka fuskance shi. Don shi musulmi, ko alheri ko sharri in ya same shi, zai iya juya shi ya mai alheri. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair, in asabahu as-sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabahu ad-darra'u fa kana khairan la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwanin ban sha'awa lamarin mutum mumini, in abun bakin ciki ko damuwa ya same shi sai ya haƙuri, hakan ya zamto masa alheri. In abun farin ciki ko abun daɗi ya same sai ya yi godiya, sai hakan ya zamto masa alheri. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mutum mai irin wannan in ban da mumini. To ita annoba a hakika za ka iya cewa sharri ne ko musiba ne a ne da ma ita da rashin lafiya. To amma ba dole ya zamto haka. Cikin hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: mai yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah yake nufin sa da alheri, sai Allah ya dora masa musiba ko Allah ya dora masa jarraba ta rashin lafiya ko ta asarar wani kayansa. Saboda min idan jarrabawa ta samu mutum, mutum ya shiga wani hali na damuwa, idan ya mai da lamarin zuwa ga Allah, ya ɗauka cewa Allah Maɗaukakin sarki wannan abun shi kuma zai yaye shi, to sai kaga insha Allahu ya fita daga cikin wannan yanayin yana mai ribatar wato wannan yanayin. A cikin hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min musibatin tusibul muslima illa kafa Allahu biha an hatta shaukatun yushakuha. Babu wata musiba da za ta samu mutum musulmi sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare masa wani abu na zunubi sakamakon raɗaɗi ko wahala damuwa da ya shiga sakamakon wannan jarrabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hatta shaukatun yushakuha, hatta yar kaya da za ta soki mutum, in ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, to sakamakon wannan raɗaɗi da zogin da zai ji na kayar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lada. Mun ce Musulunci addini ne wanda yake complete way of life, mana haya, babu wani abu sai ka same shi a Musulunci. Kuma duk wani abu da ya faru a duniya, to ya taɓa faruwa gabanin ya faru a wannan lokacin ya faru. Wa tilkal ayyamu nudawiluha nas.
Waɗannan kwanaki ne waɗanda muke jujjuya su tsakanin mutane. Ran da ya faru da kai ya riga wani bai faru da shi ba, ran da ya faru wani kai kuma ya riga ya faru da kai. To kalmar annoba, ta'un, wata aba ce wacce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai ta kuma an santa. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya faɗi ladan da mai wanda ya mutu ko ya rasu ya ko ya rasa nasa zai samu a cikin yanayi na annoba. Duk da yake cewa ba za ka iya cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wata annoba da sunanta da ta faru gabanin manzon Allah ba, amma dai ko gabanin manzon Allah ko ma gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu a ce ba abin mamaki ba ne ba hakan ya faru. Amma littattafan tarihin musulunci nakalto mana shahararriyar annoba da aka yi a zamanin jagorancin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin zuwa ga wannan gabar, za mu fara da gabar farko, waqfa alwaqfatul ula, shine ita karan kanta annoba wace irin kallo musulunci yake ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na Aisha ta rawaito daga gare shi, an tambaye ta cewa me zaki ce kan annoba? Ta ce ai an tambayi manzon Allah, ko ni ma tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan annoba, sai manzon Allah ya ce mini annahu azabun yab'athu Allahu ala man yasha. Wata azaba ne, wani jarrabawa ce Allah maɗaukakin sarki da yake aikowa waɗanda ya ga dama. Ashe wato ba wai mutum shi yake shirya ba, gwamnati ko wasu mutane suke shirya faruwar annoba a wani guri ba, kamar yadda yanzu za ga duniyar ba Allah a cikinta. An fara musanyen yawo tsakanin yammacin duniya da China, ana ganin cewa kamar Amerika ne da gangan ta yada wannan cuta ta hanyar sojojinta suka yi wani atisaye a garin Wuhan da ke ƙasar China, wanda bayan haka sai annoba ta ɓarke. Mu a mahangar wanda isa ya sanya cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba kuma wanda isa ya kawo warakarta sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar dai yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa: wallazi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin. Allah shi ke sanya rashin lafiya in ya ga dama ya jarrabu dama da su, ko ba wanda ya sai warkar da wata rashin lafiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka tace manzon Allah ya ce annahu azabun yab'athuhu Allahu ala man yasha wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minin. Amma annoba in ta faru ga muminai rahama ne, domin wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairu wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yanzu za a ce za mu yi mutuwar shahada, za mu mutu mu shiga aljanna, amma coronavirus za ta mamaye inda na tabbata gaba ɗayan mu a nan masallacin za mu ce mun yadda yau mai mutuwar shahada, daga nan mu gangara zuwa aljanna. Bayan Allah, duk me yasa ake ta wannan gwagwarmayan? Ba ne dan neman shiga aljanna ba ne ba? To ga aljanna ta zo kusa. Amma fa ba wannan yana nufin cewa ka je ka cusa kanka a gurin da ake yi dan ka mutu kai mutuwar shahada ba. Kawai na faɗa ne a matsayin cewa ba daidai ba ne ba ka kalli abun a matsayin jaraba ko musifa ko tashin hankali gaba ɗayanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi ya ci gaba da cewa laisa min ahadin yaqa'u at-ta'unu fayamkuthu fi baldatin sabiran ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithla ajri shahid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa babu wani mumini wanda annoba za ta barke a inda yake, sai ya zauna a gurin ya yi haƙuri, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, kuma ya nemi magani. Dan kada wani ya ɗauka cewa wannan hadisin ba yana nufin cewa a tashi a nemi magani ba, a'a, a haɗa da neman magani, saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ake haɗa su a yi aiki da su. Tadawau ya ibadallahi, ku nemi magani ya ku bayin Allah, don Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta tare da ita. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad suka rawace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inda ya zauna bai fita ba, dan bai fita ba, bai je ya yaɗa wa mutane ba, bai je a sanadiyarsa wasu sun kamu ba, ya alamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu la. Dole mutum ya riƙe wannan gabar, domin shine abin da zai saka ka samu ladan kowace jarrabawa. Ka ɗauka cewa ba wani wanda ya isa ya sa wannan abin ya faru da kai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya ɗora maka, Allah ne mai yaye maka, kuma ka yi haƙuri kana neman ladan da ake samu sakamakon irin wannan jarrabawa. Domin wannan niyya ita ce abar da za ta sa mai zuwa makaranta ya ribata da lada mai yawa akan wanda baya zuwa makaranta. Take sa mumini ya ribata akan wanda ba mumini ba. Har ma suke wa niyya take suke cewa anniyatu tijaratu tamam. Babu wani kayan kasuwanci jarin malamai kamar niyya. Don yanzu kai za ka sanya rigarka ka fita ka yi wanka ka fita ba tare da niyya ba, sai a baka, sai a ce kayi kyau, kayi kwalliya, ka ji daɗin jikinka. Amma wani in ya hakaito cewa ya yi wankan ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai dace musulmi kwana 7 su wuce masa tare da ya yi wanka ba. Wannan hadisin ka tuno ka yi wanka sai a baka lada. Wancan kuma ko da ya yi kullum kullum ba za a bashi ladan ba. Saboda haka yana da muhimmanci duk abin da aka ce maka wannan addini ne, kada ka manta ka hakaito niyya a cikin lamarinka. Gaba ta biyu da ya kamata mu tsaya sake lura ga shine, ya kamata mu ƙara imani akan wanda muke da shi na ƙaddara. Me ƙaddara? Shine duk wani abin da kaga ya faru, gabanin ya faru bai faru ba sai da Allah ya ƙaddara faruwarsa, kuma ya san da faruwarsa inda yake, a yanda yake faruwa, kuma babu wani abu, babu wani wanda ya isa ya canja wannan abun sai Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun. Inna khalaqna kulla shay'in biqadrin wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata jarrabawa da kaga afkawa mutane, to dama haka Allah ya rubuta wannan abin ya faru. Amma kuma idan kai tsam dare ka kalli ayyukan mutane, zaka ga akwai gudunmawar hannun mutane wajen cikin sabawa Allah subhanahu wataala, wanda shi ya zama sanadin faruwar wannan abun. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kamata yayi musulmi duk lokacin da aka samu wata jarrabawa ya tsaya ya yi wa kansa karatun ta nutsu, ya gano cewa a'a, to ko dai akwai matsala daga gare shi ne don ya gyara. Kamata yayi ko da kai baka daga cikin masu matsalar, idan irin wannan matsalar da wasu ke iya jawo mana ta faru, to sai kai ka ƙara yi wa kanka wato shiri, ka ƙara shirya wa kanka lahirarka. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa zahar fasadu, fasadi, barna ta bayyana cikin kogi, tudu da gangare, cikin ruwa da a wato bakin abinan sama, wani gurin da ba ruwa ba, bima kasabat aidin nas. Allah ce saboda daga cikin abin da ke jawo haka akwai abin da ayyuka hannayen mutane ke jawowa. Allah yana haka ne liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu wani ɓangare daga cikin abin da suka aikata, la'allahum yarji'un. Masu hankali daga ciki idan haka ya faru sai su ce, ashe ya kamata mu koma zuwa ga Allah, ashe ya kamata mu tuba, ashe ya kamata kada mu ci gaba da ruɗuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wasu gurare. Allah yake cewa wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ga wasu ayoyi da Allah madaukakin sarki ke turo wa mutane lokaci bayan lokaci, suna gani abin na faruwa a gabansu, amma hankalinsu ko zuwa ga can baya yi. Kun ga yanzu Ya ce duniya duniya ce, duniyanci ake yi a duniya gaba ɗaya, ba a kaitowa cewa ko dai sabo aka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya niyyar kama mutane. Domin za ka ga duk waɗannan manya-manyan cututtukan da suke faruwa, in ka bibiye asalinsu, za ka ji ana cewa sun samo asali ne daga jikin dabbobi. In aka bi aka bi, sai ka ga a musulunce wannan dabbar haramun ne cinta, haramun ne cinta. Yanzu misali, in aka ce Ebola, ita ce wacce ta daga hankalin mutane kwanakin baya, wanda ya sa wasu suka ruɗe har cikin dare aka yi ta wanka da gishiri. Aka ce asalinta a ya samu daga jikin burburi wa jemage, wanda kun san a cin jemage a musulunci haramun ne saboda yana ɗauke da ƙumba. Sannan kuma dai gashi dai haka malamai suka ambata cewa haramun ne cinsa. Hata wannan abunan coronavirus da ake ta magana a kanta, wanda har yanzu likitoci ba su iya tantance cewa menene asalinta ba, amma suna cewa ita ai yar uwar cutar SARS ne. Ai kun san SARS, wata cuta da aka yi kwanakin baya wacce ta ruɗe duniya. Ita ma ana cewa ita ma dali abunan ta faru ne daga jikin jemage. Jemage nan, tun da Allah gaba ɗaya ya hana cin sa, daina cin sama. Amma galibi waɗanda ba sa bin umarnin Allah, ba sa bin kiran Allah, ba su bin dokokin Allah, su suke je suke mana ciye-ciye, sannan suke jawo mana waɗannan cututtuka. Galibin su za ku zai koma zuwa ga kare, ko a ce ya koma zuwa ga alade. To amma da yawa daga cikin irin waɗannan ayoyi suna zuwa wa mutane, amma ya murruna alaiha wahum anha mu'ridun. Gaba ɗaya hankalin su ma baya kaiwa zuwa ga cewa Allah subhanahu wata'ala ake sabawa. Bayan Allah, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ruwayan Ibn Majah ya rawace shi da isnadi mai kyau. Wannan hadisin shi kadai ga masu imani, ga masu son Allah, masu son manzon Allah, masu shiga aljanna kadai ya isa. Idan irin waɗannan abubuwan na faruwa, su ƙara shiga taitayin su ce, Allah sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Sai mu ƙara riƙon ƙanƙamo wa sunnar Allah, sunnar manzon Allah, dokokin Allah, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa a cikin wannan hadisi. Manzon Allah yake cewa: lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alfasha, saban Allah, zina, shan giya, tsaraici, sauran saban Allah ba za su bayyana ba a cikin mutane. Kun san idan ana saban Allah ana ɗan ɓoyewa, to Allah subhanahu wataala kan ɗaga kafa a ciki wa mutane akan haka. Akwai dai alamar tsoron Allah da kuma alamar tuna Allah a cikin su. Amma ya zamto cewa ana saban Allah kuma ana bayyana, ba a jin kunyar kowa, har ma ya zama wani abun kwalliya, ana maganin wanda baya yi a matsayin ba ƙauye. Irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, cewa duk kowa daga cikin al'ummata Allah kan iya yaye musu abin da suke fama da shi na musiba, musibar sabon Allah, domin ita ma musiba ne, illal mujahirin, sai waɗanda suna yin abun kuma suna bayyanawa, ba su jin kunyar kowa. Ka kai laifi, laifi ne, sa'an nan ka bayyana laifi shi ma wani ƙari ne akan laifin. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, sai annoba ta barke a cikin su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal auja'u, da wasu dangin cututtuka, allati lam takun madat fi aslafihim, irin cututtukan da ba a san su a cikin waɗanda suka gabace su, iyayensu da kakanninsu, manzon Allah, sahabban manzon Allah, tabi'ai, mutanen farko ba su ma taɓa jin waɗannan ba. Allazina madaw, waɗanda suka gabata. Ko iyayenmu nan kusa sun san coronavirus, ko sun san mashasharan tsuntsaye, ko sun san cutar Ebola, ko sun san cutar SARS, ko sun san cutar haukanu, ko sun san cututtuka irin su AIDS, duk ba san su ba. Hatta iyayenmu irin cututtukan suka nama ba san su da yawa ba. Amma sai ka ga mu gashi an ci gaba, ana cin abinci mai kyau, ana shan abu mai kyau, ana shan abin sha mai kyau, ga harkar lafiya, amma kuma sai ga cututtuka kala kala. Mai yiwa ba wai kaɗai wato magani ke iya kashe cutar ba, ba kuma tsafta ke iya hana cutar ba. Akwai sabon Allah, shi ma sanadi ne babba da ke iya jefa mutane cikin cutuka daban-daban. Yan uwana, a gaba ta uku, zance akan ita kanta a annoba, amma ta wani ɓangare, saboda na wasu daga cikin mutane har ma suna rubutu a kafafen yaɗa labarai na zumunta, suna ma cewa wannan coronavirus sun karya ne, kawai mutane su gaba da hidimarsu, ba wani abun da zai faru da mutane, abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta shi zai faru da mutane. Saboda haka kada ma mutum ya damu da cewa sai ya kula da kaza, sai ya kula da kaza. A a a duk waɗannan zantuka da muka faɗa ɗazu ba sa cin karo da cewa musulmi idan ya samu kansa a irin wannan yanayi ya ɗauki matakan kariya, don ai kariya daga cuta ba haramun ba ne ba. Har ma masu iya magana ko kuma zance ne likitoci, tsofan zance cewa alwiqayatu khairun min al-ilaji. Alwiqaya, me kiransa? Rigakafi ya fi magani. Wasu sukan ce wai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce la adwa wala safara wala hama wala buma, cewa la adwa, ba maganar cewa ciwo ya tashi daga jikin wannan ya koma jikin wancan, ko kuma ba maganar canfi, ko ba maganar watan safar na zuwa da kaza, ko ba maganar idan mujiya ta yi kuka a wani gida. Na'am, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore waɗannan, wannan hadisai ne, hadisi ne ingantacce. Abinda manzon Allah ya kore cewa waɗannan abubuwan ba sa iya wato farar da kansu da kansu, ba sa iya wanzar da kansu da kansu. Duk wani abu daga ya faru yakan faru ne da izinin Allah. Za ka iya gane haka idan ana annoba, sai ka ga mai jinyar mai annobar bai kamu da annobar ba, amma wani ya zo ziyara ta gaisuwa ga marar lafiyar sai ya kamu. Ashe Allah ya rubuta wancan ya kamu, wannan kuma kar ya kamu. Sai ga ma'aikatan asibiti waɗanda suke ɗaukan dabaru irin na nasu na ma'aikatan lafiya don kare kansu daga cututtukan, su suke kamuwa. Su kuma waɗanda suke zuwa a gida daga gida su gaida marasa lafiyan ba sa kamuwa. Ashe duk abin sai fa an sai da kaddarawar Allah, amma ba wai haka kawai cutar ne ko da kanta take tashi ta ringa kawo mutane ba. Mu a matsayin mu na musulmai ba mu yarda da haka ba. Za mu ɗauki matakai wa kanmu, amma kuma mun yi imani cewa hakan ba zai faru ba sai da yardar Allah, sai da izinin Allah. Kun fahimta? Saboda haka, duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ga wani mai cuta wanda cutarsa tana iya wani na iya kamuwa da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kai nesa da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa firra min al-majzumi firaraka min al-asadi. Ka gudu daga mai cutar aljuzam. Wani nau'in cuta ne na kuturta wanda mai wannan cuta kan iya shafa ma wani. Manzo Allah ce firaraka min al-asadi, yanda in ka ga zaki za ka gudu masa, to in ka mai irin wannan cuta ma ka gudu masa. Kamar yadda zaki zai iya kashe ka, wannan kuma zai iya shafar ka da cutarsa. To amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada maka cewa lamarin dole fa sai akwai yadda da izinin Allah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mai irin wannan cuta, ya ce zo mu ci abinci tare. Ya ce kul min ta'ami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuridu mumridun musihha, kada wanda yake marar lafiya ya watsa cutarsa ga wanda yake lafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin abinda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan annoba ta afka ma wani gari, kada na ciki su fita, kada kuma na waje su shiga. Kun ga a duniyar yau ba a da wani dabara da ake da ita wajen kange mutane daga Ci gaba da kamuwa da annoba in ta afka wa mutane, kamar wannan dabara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene aka ce mutanen China sun yi? An ce sun kange wasu manya-manyan garuruwa wanda ake ganin adadin mazauna waɗannan garuruwa ya kai mutum miliyan 50 tsawon wata guda ko ma wata 2, an hana su fitowa ko ƙofar gida. Kaga su har sun ƙara da tsanani ma. Dama su ba sa sallah, sai zuwa dama ba sa sallah. Ina nufi mafiya yawan su, tunda gwamnati ne ta gurguzanci gaba ɗaya, ba su ma yadda da Allah ba. Duk da yake cewa zan yi magana a gaba zance akan yaɗa jita-jita, don akwai wasu clips da ake ta yaɗawa cewa wai 'yan China sun wahalar da musulmai har ma sun razana da cutar coronavirus ta shiga ƙasarsu, har shugaban ƙasar ya je gurin masallacin musulmai ya nemi su yahe masa. Wannan labarin ƙarya ne. Bai yarda da Allah ba, kuma bai yarda da Allah ba, bai yarda da musulunci ba, bai ma yarda da cewa akwai wani wanda ke da ikon iyawa a ba. Suna gani sai dai dabarar ka da wayanka kaɗai ke sa ka iya ko ka rasa ko ka samu, insha Allah. Saboda haka ya kamata mu yarda cewa akwai wannan annoba, kuma annoba tana faruwa. Kuma idan aka faɗa mana ga dabarbarun da ya kamata a bi don a ba wa kai kariya, matuƙar ba su ci karo da Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, babu laifi mu saurara wa likitoci, domin su ne masana a wannan fagen, su ne wanda Allah subhanahu wataala ke nufi. Amma a wannan gabar, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati والزبر فاسأل به خبيرا ولا ينبئك مثل خبير. Ku tambayi waɗanda suka sani, in ku ba ku sani ba, ba mai ba ku bayanin abu kamar gwani ƙwararre a cikin lamari. A cikin hadisi wanda Abu Dawud ya rawaita da Ibnu Abi Shayba cikin musannaf ɗinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: man tatabbaba wa lam yura anhu tibbu fa huwa daminun. Duk mutumin da ya kutsa kai cikin lamarin harkan jinya, harkar likitanci, ya sa bakinsa ya yi bayani alhali bai da masaniya a cikin wannan abun, wani abu ya faru, fahuwa damin, duk abin da ya biyo baya yana kansa. In waɗanda suka kamu sakamakon mummunar fatawarsa ta rashin ilimi, da za su kai shi kotu, da za a sa shi dole sai ya biya su wani abu na diyya. Yan uwana, gaba ta huɗu, wacce kuma a ganina ita ce gabar da tafi mahimmanci. Gabar ita ce wato wasu wasiyoyi da shawarwari da na faɗa a cikin hudubar, wanda nake gani musulmai ya kamata su riƙa su sanya a matsayin shine tsarinsu, manhajinsu, turbarsu da ya kamata su tafi akan irin wannan lokaci idan abin ma ya faru. Duk da ke cewa alhamdulillahi mu a ƙasar mu ta Najeriya, waɗanda aka ce sun kamu mutane ne guda biyu, kuma ana maganar cewa su ma da suka kamu ya warke, sun warke. Allah ya ƙara warkar da duk waɗanda suka kamu. To amma kun ga abun tun a farko ƙarshe ƙarshen watan Disamba na shekarar da ta wuce, a shekarar Girigori aka fara abun. Yau watanni 2 da rabin wata kenan. Da ana ganin kamar abun ya warke, kusan sama da mutum 100,000 sun kamu a China, kusan mutum 3,000 sun mutu. Ana ganin alhamdulillah yanzu abin ya zo ƙarshe. Sai kuma yanzu sabuwar wato cutar ta sake ɓarkewa a ƙasashen Turai, musamman a ƙasashen Italy da Spain, wanda na san 'yan ƙwallo suna nan suna ta cizon yatsa. Duka harkar da ake na ƙwallo an riga ya an tsayar. Dama garuruwan ƙwallon kenan, Italy, Spain, Ingila, yadda ka san nan garuruwan ta buga da ta kama. Saboda haka babu maganar La Liga, ba maganar Champion, ba maganar Serie A, ba maganar kaza, ba duk babu. Shikenan yanzu zancen ya riga ya ƙare. To mu ba nan muka kalla ba. Abin da ke son faɗa mana shine, wato a zamanin na Umar, kamar da na faɗa muku ɗazu, cewa an samu irin wannan annoba a yankin Falastin, a wani gari da ake kiransa Amwas, wacce malaman musulunci suke matake da ta'un Amwas. Alwaqidi a cikin littafinsa Almaghazi, Ibn Kathir a cikin littafinsa Albidaya, duka sun ambace ta. Suka ce wato wata annoba ce wacce ta ɓarke a wannan gari, wanda ta mamaye guri, ta mamaye ko'ina. Daga nan ta fantsama zuwa a yankin Sham. In aka ce yankin Sham, ya hada da yankin Falastinin yanzu, kasan Syria, kasan Jordan, kasan Isra'ila, duka ana kiran wannan Lebanon ko, duka su ne yankin da ake ce musu yankin Sham. To amma a yankin Sham, yankin Falastin ne, har ya kai cewa ba rundunar da Sayyidina Umar ya tura waɗanda suka je don fatu al-Qudus ko karɓa, suka karɓo musulunci daga masallacin Qudus, su ma karan kansu wannan annoba ta ɓarke a cikinsu. Har Ibnu Kasir yake cewa kusan rabin jundul muslimin sai da suka kamu da wannan cuta. Har Waƙid yake cewa an ƙididdige cewa sama da mutum 18,000 sun mutu a wannan yanki. Wani totarwa ke cewa sama da mutum 30,000 sun mutu a wannan yanki. Har ya kai Sayyidina Umar ya ce a taho a dawo garin Madina. Wannan ya saka ana shawarar cewa a dawo ko kar a dawo. Lokacin Abdulrahman ibn Auf baya nan, yana zuwa sai ya ce a'a, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan annoba ta barke a wani guri, kada na waje su shigo, kada kuma waɗanda suke gurin su bar gurin su koma abunan wajen gurin, dan kada su yaɗa ma waɗanda suka rigaya suka waɗanda ba su rigaya sun kamu ba. Saboda haka suka yanke shawara aka zauna. Dogon labari ne, amma dai a wannan annoba aka yi asarar rayuka. In na ce asara, ba mutuwar asara suka yi ba, amma dai kinaya ce na cewa sun rasu. A wannan annoba ne manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin shi kansa jagoran rundunar musulmai Abu Ubaida Al'amir ibn Jarrah ya rasu. A wannan annoba ce Mu'adhu dan Jabal ya rasu. A wannan annoba ce Suhail ibn Amr ya rasu. A wannan annoba ne Yazid ibn Abi Sufyan, ba Yazid ibn Muawiya ba, Yazid ibn Abi Sufyan, sahabi ne na manzon Allah, yana daga cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu rubuta wa manzon Allah wahayi, ba da shi da ɗan uwansa Muawiya ibn Abi Sufyan, shi ma duk a wannan annoba ta rasu, ya rasu. Bayan rasuwan shugaban musulmai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya naɗa musu Amr ibn al-As a matsayin sabon shugaban su, ya tura ya naɗa musu Amr ibn al-As. Sai ya fitar da wasu dabaru kamar yadda Ibn Kasir ya ambata a cikin Albidaya wa Nihaya, cewa sai ya umarci musulmai da cewa su rabu, ma'ana kada a dinga zama guri guda, a watse, wasu su bar gurin su koma kan dutse, wasu su koma kan duwatsu, yadda dai sashi ba za su dinga gamuwa da sashi ba. A lokacin ya zamto cewa aka yi ta umarni da yin da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, har Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin wannan lamari, wannan annoba ta mutu. Amma har yanzu malaman tarihi ba su ambato cewa menene sunan cutar annobar ba, wata irin cuta ne ba, ba su ambata ba. An ce dai annoba ce wacce gaba ɗaya ta rikitar da likitoci, suka kasa saba mata magani, haka har Allah subhanahu wataala ya ɗauke ta. Saboda haka, bayan Allah, wasu 'yan wasiyoyi nake so ne a taƙaice. Abu na farko, tawakkali da imani da kaddara. Mu a matsayinmu na musulmai mun san cewa in Allah bai rubuta mun, bai rubuta maka coronavirus zai kama ka ba, in zai cika gari da shi, in za cika gari da shi, in duk garin nan za su kamu, ba abin da zai same ka sai mi sai abin da Allah ya rubuta maka. Saboda haka ga wannan zai saka musulmi bai kamata ya burkici, ya ruɗe, ya damu, shi ma gaba ɗaya ya zamto a cikin baya cikin hayyacinsa ba, har ma duk abin da ya ji na wato labaran ƙarya da na gaskiya duk suka ruɗa shi, irin yadda dai aka yi a zamanin cutar Ebola. Mutane suka cikin dare ba shiɗan cikin dare, inda zan ba ku wani labari. Kun ga dai ni almajiri ne, iyali na malamar asibiti ne, ta karanta ilimin nas, amma ta san ni ba zan yadda ba, amma saboda karance-karance da ake turowa a me a waya, sai bayan wucewar wannan abun da wasu watanni take ce mun, ai wallahi ita ma ta yi wankan gishirin. Yadda ka san dujal, yadda ka san dujal haka ga har ma wallahi har akwai wani likita shi ma sai wanda wankan gishirin. A da asubahi kuma aka samu wasu malamai a masallatai, ya ban san anan ba, har suka ta bayani da cewa ana so a karanta Falaki da Nasi kafa kaza. Kawai kai imani da cewa kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ba kuma wanda isa ya kange mu daga karuwa da kamuwa daga wannan abun. In Allah ya kaddara sai ya same mu. Qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah In arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ba wani wanda isa ya kange ka. In Allah ya kaddara cewa wani abu mai cutarwa zai same ka, sai ya same ka. Saboda haka wannan imanin zai taimaka mu yi rayuwa cikin jin daɗi. In ma ya same mu, san cewa kaddarar mu ta same mu. Kuma tunda musulunci ya ce mu ɗauki mataki, mu sai mu ɗauki matakin. Abu na biyu shine mu sani shi ma duka ɗori ne akan wancan. Duk wani abun da ke faruwa da mutum bai faru da shi ba sai da Allah ya rubuta faruwarsa. Hadisi ne shahararre a gurinku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah khalaqa maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana. Allah ya halicci duk abin da bayi za su ringa aikatawa tun gabanin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Saboda haka kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sannan abu na biyu, tuba zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah. Duk lokacin da ka samu kanka a cikin wani yanayi na damuwa, ba ma yanayi na damuwa ba, a kowane yanayi ma ana so mutum ya tuba. To balle kuma in ka shiga cikin wani yanayin da zaka iya mutuwa, zaka iya rayuwa, ai a lokacin ya kamata mutum ya ƙara mai da lamarinsa zuwa ga Allah. Ba wai ka ringa shiga wani maimakon irin kaga wani rashin sanin Allah, rashin sanin me ya kamata mutum ya yi a zaurukan zumunta a social media. Kawai abin da aka wato mai da abun wasa, a ce ana gaisuwa ta kafa ko ana gaisuwa ta daga nesa. Har ma yanzu akwai wata sallah ko da ce gashi nan za mu tambaye ka gafarta malam, a tun da kai ma ne malamin fikihu ko malamin hadisi, kun ga wata sallah da ake yadawa a social media cewa wai sallan coronavirus. Kaga duk wannan ba abin da ya kamata mutane su yi ba kenan. Addini ba abun wasa ba ne ba, ba a istihza'i da addini, ba a wasa da addini. Wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbih, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alamar tsoron Allah ne da nagarta. Duk wani abun da ke symbolic abu ne na musulunci, sallah ne, a tufa ne ta musulunci, wani abu ne na addini, kada ka yi wasa da shi, kada ka ɗauke shi a matsayin me, a matsayin wasa. Ba zage-zage ne aikinka ba, ba wasa ba ne ba. Har ma ga yanzu jaki wai an sa masa irin wannan mask din yana rufe bakinsa, shi ma ba abun wasa ba ne ba, amma jarrabawa ce. Kamata yayi kai a musulmi ka nemi ina Allah ya ce, me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kan irin wannan yanayi. Sai ka ce to in wannan rai, tunda an ce musulunci addini ne wanda yayi magana akan komai, ko dai kai tsaye ko ta hanyar dan waken zagaye, ya ya kamata na ribaci wannan abun? In ya faru sai na yi amfani da damar na ƙara bin Allah subhanahu wa ta'ala, na biyayya wa Allah, na biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani yake cewa, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba sa gani inda Allah subhanahu wa ta'ala kan iya jarraba su, ya fitine su, ya aiko masu abubuwan jarrabawa sau ɗaya a shekara ko sau biyu a shekara ko bayan shekara 10 ko bayan sau shekara 20, wani abu ya zo ya zamto musu abun jarrabawa da fitina gaba ɗaya ya ruɗa su. Amma duk da irin wannan yanayin da ake shiga, wasu la ya tubuna, ba sa mai da lamarinsu zuwa ga Allah, ba sa tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa gane cewa suna bakin gabar mutuwa, domin in ta shigo ko zai iya mutuwa. To ashe kamata yayi in ko wannan abu na iya kashe kowa, to kamata yayi maza maza ka shirya wa kanka mutuwa a yanayi mai kyau. Wala hum yadhakkarun, ko tunawa ma ba sa yi, ba sa ma tuna Allah gaba ɗaya. Kawai sai ya koma abu mai da abun wasa, a mai da abun neman kuɗi, a mai da abun harka. Yanzu wani ma har Allah Allah yake yi, Allah ya turo ta, saboda ya san cewa za a cire kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, zai kwashi na kwasa. Wala hum yadhakkarun, in ji Allah subhanahu wataala. Sannan abu na gaba shine a irin wannan gabar ya kamata mutum musulmi ya yi maza maza ya samar wa kansa, ya ƙara wa kansa yawan zikiri. Wannan zikiri da muke yi, azkar, azkarus sabahi wal masa, azkarin shiga gida, azkarin fita gida, azkarin shiga masallaci, azkarin shiga banɗaki, ba wai ribar su kawai neman lada ba. Na'am, neman lada shine babban abu, saboda an ce kayi kayi. To amma akwai gajiyar da zaka iya ciwa kanka sakamakon yin wannan zikiri. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za mu shiga ban daki mu ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi Wal khaba'is, saboda banɗaki wannan matattara ne na aljanu. Saboda haka sai ka nemi tsari daga sharrin aljanu a wannan guri, sai ga in kayi sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Addu'an shiga gida sai dan zai taimaka ya zamto cewa in ka shiga gidan zaka samu kan iyalanka, ba za su maka rigima ba, za ka samu daidaituwa tsakaninsu yaranka. In addu'a shiga kasuwa za ka samu cin riba. Akwai dai abin da za ka amfana da shi a cikin a wato lamuranka na duniya a cikin addu'a. Saboda haka bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga a cikin hadisi yake cewa wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara tun daga amanar rasuli zuwa ƙarshe, manzo Allah ke cewa kafatahu, sun ishe shi a wannan ranar. Ashe babbar kariya ce. A irin wannan yanayi kamata yayi in ma ka saba karantawa ka ƙara karantawa. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa wanda ya karanta a Ayatul Kursiyu lokacin da zai kwanta barci, Allah zai turo masa mala'ikan da zai ta kiyaye shi da gadinsa har gari ya waye. Ashe in da ma kana karantawa sai ka shiga da karantawa, in ba karantawa in maza maza dama ta samu na da juyo da hankalinka zuwa gaban Allah, zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin abin da Abu Dawud ya rawaito da isnadi mai kyau, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa ga wani zikiri da mutum zai ringa yawaita yi, wanda na wasu cututtuka ne ma wanda gaba ɗaya ba su da suna. In aka ce ga cuta kaza tana da suna kuma ga zikirin da za a mata, to manzon Allah har cututtukan da ba su da suna, munanan cututtuka, a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a yi musu zikiri. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya kasance yana yawan cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga cututtukan albaras wal juzam, wasu cututtuka ne daga cikin cututtukan kuturta, wa min sayyi'il asqam, da munanan rashin lafiya, munanan cututtuka masu girma, masu rikita mutane, masu wahalar da mutane. Ya Allah, kare ni. Ba kwa gani bayan Allah, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko ba kai likita ba ne ba, idan ka je gaida mara lafiya ba akwai zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai masa ba? In ka masa zai amfane shi, zai amfane shi. Ashe zikiri da hukuncin nan bayan Allah ba wai kawai abu ne na ruhi ba, hatta mental and physical diseases, ma'ana cututtuka waɗanda suke na ƙwaƙwalwa, cututtuka na zuciya, cututtuka da kuma jiki, duka suna iya kawarwa. Abu na kusa da na ƙarshe shine kulawa da tsafta. Kulawa da tsafta. Mu yanzu a duniyar yau abin da suke cewa babu nasiha da ake yi wa mutane kamar kulawa da tsafta, domin ita ce babbar kariya da rigakafin da mutum zai yi wa kansa. Ko ka yi rigakafi na cututtukan da asalinsu viruses ne, in dai baka in ka ci gaba da zama a cikin ƙazanta, to wannan rigakafin naka ba dole ne yayi aiki ba. To mu musulmi akwai wanda yake bin mu bashin tsafta ne. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce, manzo Allah yake cewa inna Allaha nadhifun yuhibbu nadhafata. Allah mai tsafta ne, yana son abu mai tsafta. Wa jamilun yuhibbu aljamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Fanadhifu afniyatakum, ku tsaftace muhallinku. Fa innal Yahuda la tunadhifu afniyataha, domin Yahudawa su ne waɗanda aka san su ƙazamai, ba sa tsaftace muhallinsu. Abu Dawud ya rawaci hadisin. Bayan Allah, kun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da har yanzu ake wai samun wasu NGO suna shigowa cikin mutane, wai aikinsu suna ƙoƙarin su jawo hankalin jama'ar mu ne cewa a daina yin bayan gida da bahaya a waje, a ringa yin bahaya a ɗakuna. Wasu ma daga cikin wai abin da aka zo a koya mana har a mana ban ɗakuna akan hanya, yadda dai ba za mu ci gaba da yin banɗaki abunan bayan gida akan hanya ba. Haɓa, Annabi sallallahu alaihi wasallama fa da can ya tarar da Larabawa yadda suke yin ba haya da yadda suke zuba da ƙazantarsu a kewayensu ne. Ai ko aya da ta yi magana akan abubuwan da ke karya alwala cewa auja ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗaya daga cikin ku ya fito daga guri mai kwari inda suke zuwa su ɓuya, irin yadda dai ake ban ɗaki a zama irin na karkara, cewa aula mastumun nisa'a, to in ba ruwa ga za ku iya yin taimama.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ce musu yayi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyattakhidh al hammama fi baitihi. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya tabbata yayi banɗaki a gidansa. Mu musulmai, in dai mutum musulmi ne, bayan da za a yi ya rayu, bayan da za a yi a yini mafi karanci sai ya wanke hannunsa akalla sau 10. Kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idan mutum ya tashi daga barci, fala yaghmis yadahu fil ina fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Kada mutum ya cusa hannunsa a cikin ruwa dan bai san ina hannun nasa ya kwana ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ɗaya? Kaga zaka wanke da safe. Sannan salloli ɗin nan guda biyar duk ana musu alwala. Kowace alwala sai an mata wankin hannu. Wankin hannun ma mu ba ɗaya aka ce mi ba, mai uku uku ko bibbiyu ko kuma ɗaɗɗaya in muna jin lalaci, ko ba haka ba? Amma dai kasan yin alwala uku uku ya fi bibbiyu, yin bibbiyu ya fi ɗaɗɗaya. In ka haɗa biyar na sallah da wancan, ya baka nawa? Ya baka guda shida. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa min sunnatil wudu, min sunnatil akli alwudu'u qablahu wal wudu'u ba'dahu. Manzon Allah ke cewa sunna ce ta cin abinci yin alwala gabanin cin abinci da yin alwala bayan cin abinci. Abinda malamai suka ce, ai wanke hannu gabanin cin abinci da wanke hannu bayan cin abinci, in ji manzon Allah a cikin abin da Imamun Nasa'i ya rawaito a hadisi ingantacce na fili, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili manzon Allah yake ya kasance yana wanke hannunsa in zai ci abincinsa. Abu na ƙarshen ƙarshe shine lalle mu guji watsa jita-jita kan abin da ba mu da masaniya a kai. Kada mu isar da labarin da ba mu da tabbaci a kai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Ibrahim Adam Disina, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan faɗakarwa mai mahimmanci akan abin da ya shafi wato ainihin annoba, musamman kuma wannan ciwo da ake ta yayata shi a yanzu, coronavirus. Duk da cewa likitoci sun ce ba wai sunansa ba ne, sunan nau'o'i ne na irin waɗannan cututtukan, kamar dai annoban da muke faɗa, wanda ko ina an ce akwai ƙila sai a kasa gane menene ciwon, hakikanin sunan ciwon, amma dai zai iya shiga cikin ƙarƙashin sunan annoba. To malam ya yi mana bayani cewa duk da cewa annoba a zahirinta masifa ne, amma tana zama kuma alheri ga musulmi, rahama ce ga wannan al'umma ɗin, amma idan an bi wa'incan ƙa'idodin da ya faɗa. Farko dai ka yi imani da ƙaddara, cewa abinda Allah bai ƙaddara maka ba bai same ka ba, abinda Allah ya ƙaddara maka kuma ba za ka kauce masa ba. Kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana, kullu ma akhataka lam yakul yusibaka, wa kullu ma akhataka wa kullu ma asabaka falan yakul yukhati'aka. To kaga musulmi shi yake da imani da wannan, imani da ƙaddara. Sannan kuma ya gaya mana mu yi tawakkali ga Allah. Me tawakkali ga Allah? Shine kafin abun ya zo kai ka dogara ga Allah ne kawai. Allah shi zai kare ka daga wannan ciwon, ba dabaranka ba kuma ba wayonka ba. Amma ba zai kore kuma al'akhdhu bil asbab kamar yadda malam ya gaya mana ba. Kai riko da sababi. Idan garin da zaka je akwai wannan annoban, to kar ka shiga, domin kar ka je ka me ka kamu. Kila in ka kamu ma kai asaran lafiyanka da imaninka gaba ɗaya. Kila ka ce da ban shiga garin ba dai yanzu da lafiya na kalau. Sai ka kaddara kuma ciwon da kansa ne tasiri ya same ka, ba Allah ne ya tsora maka shi ba. Nan ma malam ya mana bayani cewa hadisin la adawa wala diyarata, ko la adawa din wato ba wai yana nuna kwata-kwata ciwo baya raban ciwo ba ne, amma shi da kansa bai isa ya tasiri ba, sai dai idan Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi. Yasa aka ce firra min al-majzumi firaraka min al-asad. In ka ga mai wannan ciwon to ka nisance shi. To wannan duka kariya ne na imani. Sannan mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda zunubanmu ne suke sa mu samu irin waɗannan cututtukan, kamar yadda shi dokta ya bayani, wanda a can baya sai kaga babu irin waɗannan cututtukan, kuma a yanzu sai kaga wato ainihin akwai su. To da sauran nasihohi da yi na matakai na likitanci da za a ɗauka. To babban dai mu a matsayinmu na musulmi mun yi imani duk abin da ya zo Allah ne ya ƙaddara shi, ko mun yi tawakkali ga Allah, Allah shi zai kare mu daga wannan abun. Ko mun yi imani in wannan cutan ta same mu, mu alheri ne a wurinmu, kankarewan zunubai ne, kuma shahada ne ma ita wannan annoban. Duk da cewa azaba ne akan wasu, amma mu a wurinmu kuma shahada ne.
So wayannan abubuwan su ya kamata mu sa a ranmu don mu samu nutsuwa. Kuma rashin wayannan abubuwan shine ya sa ya haifar mana da tsoro a zukatanmu. Sai zama ana tsoron abun kamar tsoron mutuwa ko fiye da tsoron mutuwa ma. Mutum har ya fita daga hayyacinsa, ya shiga wani hali saboda yana tunanin kar ya kamu da wannan ciwon. Har abun kuma ya zo yana taɓa ibadanmu. Kaga lokacin Ebola lallai an shiga razani da tashi hankali, amma a zahiri bai taɓa ibadar mu ba. Amma wannan ciwon kuma har ibadan mutane yana taɓa. To duk kuma kururuwan shaiɗan ne, ba wani abu ba ne. Zai girmama maka abu fiye da yanda yake. A lokacin Ebola, Ebola ma ta fi haɗari akan wannan ciwo na coronavirus, domin ita da ka kamu, galibi wanda ya kamu tafiya yake yi. Amma nan kuma likitocin suka ce a mutum 400 ma mutum ɗaya ne yake rasuwa. Kuma sai ga mutanen da suka kamu a ƙasa guda biyu ko uku ba sun warke gaba ɗayansu, babu wanda ya mutu. To ya kamata mu kwantar da hankalinmu akan irin wayannan abubuwan, mu daina ɗaga hankalinmu. Idan baka ɗaga hankalinka, to wannan abun shi zai cutar da kai, ya cutar da kai, ya cutar da addininka. Kamar yadda malami misali lokacin Ebola nan, cikin dare aka dinga tada mutane, wai ga tana tana tahowa, tana tahowa, ya kaci wani abu mai rai. Wallahi ni cikin dare wani ya tashe ni, wai ta iso Jalingo wai. Saboda da safe da yaƙini duk abu ƙarya ne. Na dawo daga Jalingo da yamma, iyali na ta ce ni fa wallahi ban samu nutsuwa ba, ka tafi sannan ne wa yaran nan wanka da ruwan gishiri. Kaga wannan musibar ta kai da ta kai, duk yadda kai da mutum ba gamsuwa zai yi ba. To wannan duk aka zo aka gama wannan tsoron ya wuce. To yanzu wannan fa haɗarinta bai kai na Ebola ba fa. Amma malam, wai ibada ma, ɗakin Kaban nan duk Allah yanzu shekara nawa ne mu san iyaka banda za a ce wai an daina ɗawaki a ɗakin Kaba na sekon ɗaya, amma a yaye ta gaba ɗayanta babu mai ɗawafi. Kaga wannan abu ya taɓa addinin mu ƙwarai da gaske, kuma kururutawa ne. Sannan a zo a ce a masallaci wai kar a haɗa sabo, ko kar a je juma'a, ko kar a haɗa sabo, kamar wannan posting da dokta yake faɗa wai sallan coronavirus. Wancan ɗaya fa wani har miƙe hannunsa haka ya tabbatar hakan ma bai taɓa ɗan uwansa ba tukunna fa, yana nesa ɗan uwansa haka ne wai ake sallan wani. Kaga kenan kar a zo masallaci, masallacin ku ɗan ƙarami ne, kaga mutum shida ne kawai ko bakwai za su yi sallah a ciki.
All across ocean and land,